بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور مهدثاتها, فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To insha Allah za mu dora akan waɗannan darussa da muka fara gabatarwa game da abin da ya shafi tanadi da tattali domin tarban watan Ramadan. Mun gabatar da darussa guda biyu game da abin da ya shafi tarban watan Ramadan da kuma yadda kowane musulmi ya kamata ya kasance domin amfani da damar da Ubangiji ya bashi. Duk wata dama da bawa ya samu a rayuwa gara ɓasa ce wadda mai hankali bayi tozartar da ita. Ita asara a rayuwar duniya ma tana sa mutum kuka, balle asara a lahira. Ɗan kasuwa lokacin da ya yi sari ya kasa, sai asara ta biyo kan kasuwarsa, ko asara ta biyo kan nomansa, ko asara ta biyo kan ‘ya'yansa ko iyalansa, ko asara ta biyo ta kan dukiyarsa da yake rayuwa da ita, yakan yi kuka, yakan ji ba daidai ba. Bare idan asara ta zama asara ce ta numfashi wadda shi ba abin da ke maye gurbinsa, asara ce ta lokaci wadda bayi dawowa kuma ba a maye gurbinsa, asara ta rayuwa ba a ta da mutum bayan ya mutu a ce ya sake wani aiki. To balle asaran kai ɗungurungun shine mutum ya rasa lahira. Allah a cikin Alkur'ani ya ce, Kul innal khasirina allazina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamah.
قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين. لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل ذلك يخوف الله به عباده يا عباد فاتقون.
Zalika yukawwifu Allahu bihi ibada. Allah madaukakin sarki ya ce, Qul innal khasirina allazina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamah. Allah ya ce ka gaya ma al'ummarka, lalle asararru waɗanda suka yi mummunar asara, Allah ya ce allazina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyama, su ne waɗanda suka yi asaran kayukansu Suka yi asaran iyalansu ranar alkiyama. Domin duk wanda ya dace da kyakkyawan aiki, ya yi imani, aikinsa ya yi kyawu, waɗannan 'ya'yan kan da kake gani tare za ku yi rayuwa a cikin aljanna. Alhaqna bihim dhurriyyatuhum. Idan mutum ya lalace, ya gurɓace, to waɗannan zurriya bayan ya yi asaran kansa kuma ya yi asaran su a ranar alkiyama. Allazina kasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyama. Allah sai ya ce ala, ku saurara ku ji, zalika huwal khusranul mubin. Allah ya ce wannan shine asara bololo, ma'ana mummunan asara. Allah ya ce shine a tada mutum dan wuta ranar alkiyama. Lahum min fawqihim zulalun minan nari wa min tahtihim zulalun. Allah ya ce sama da su akwai wani girgije na wuta, wani hadiri daga jimaren wuta, wa min tahtihim zulalun. Allah ya ce ta kasan su akwai irin wannan girgijen. Allah sai ce zalika yukhawwifu Allahu bihi ibada. Wannan masifar ita ce Ubangiji yake tsoratar da bayi su ko shi. Allah sai ce ya ibadi fattaqun. Allah ya ce ya ku bayina, ku ji tsoro na, inji Allah. To mafi girman asara abin da mutum zai yi a rayuwa ya tafka asara, asara mafi muni shine ya aikata aikin da zai bata mishi duniyarsa, ya bata mishi lahirarsa. Mun yi bayani a game da abin da ya shafi watan Ramadan. Muna kuma tattaunawa game da ayyuka da kowane musulmi ya kamata ya dukufa don ribata a cikin watan Ramadan. Mafi girman abin da kowane musulmi ya zama wajibi a kansa ya tsare a watan Ramadan shine azumin watan Ramadan. Duk wani abu da mutum zai riska, duk wani alkhairi da mutum zai samu, wannan alkhairin yana bayan kiyaye shi azumin watan Ramadan ɗin ne da kansa. Ka ɗauki azumin ka lafiya, ka sauke shi lafiya. Abu na biyu shine magana akan kiyaye na filfili a watan Ramadan, musamman ƙiyamun laili. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce man kama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambi. Duk wanda ya kiyaye sallan dare a watan Ramadan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an yafe mishi duk abin da ya gabata na laifuffukansa. Sai muka yi bayani akan yawaita karatun Alkur'ani. Watan Ramadan wata ne na Alkur'ani. Ka lazimci Alkur'ani, ka zam ma'abucin Alkur'ani, ka lazimci Alkur'ani. Mun karanta hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wadda a Ramadan sukutum da guda mala'ika Jibril yakan zo su yi darasu na Alkur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abubuwa biyu da za mu tattauna yau insha Allah. Abu na farko shine kashe dukiya wajen infaki a watan Ramadan. Abu na biyu, roƙon Allah. Bayin Allah, kashe dukiyarka a watan Ramadan domin ciyar da bayin Allah, domin kyautata wa bayin Allah, domin taimaka ma addinin Allah, wata dama ce da in kai wasa da ita watakil ba za ta maimaitu maka ba. Kashe dukiya a watan Ramadan, ɗaukan nauyin waɗanda ba su da ƙarfi, taimaka ma waɗanda ba su da ƙarfi, ciyas da waɗanda ba su da ƙarfi, ba da tallafi ma waɗanda ba su da ƙarfi. Wannan al'amari jama'a kowa ya yi ƙoƙari ya yi iya abin da zai. Wata dama ce da idan Ramadan ɗin ya wuce, watakil wata da za a sake ba da kai da a sake. Ya tabbata a cikin hadisin Bukhari, Abdullahi ɗan Abbas yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ajwadun nasi, ajwadan nasi. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam Shine mafi alkhairi da kyauta da tuttuɗa alkhairi wa mutane. Duk duniya ba a taɓa mai samar da alkhairi wa mutane kamar manzon Allah ba, alaihi salatu wassalam. Yace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ajwadan nasi, shine mafi alkhairin mutane. Duk wani wadda za a ce ma'abucin alkhairi ne, to a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Sai ya ce wa ajwadu ma yakun fi Ramadan. Yace amma kyautatawar annabi, alkhairin annabi, ciyarwa da annabi sallallahu alaihi wasallam ke yi, taimako da annabi yake yi, yana haɓaka ne a watan Ramadan. Mafi alkhairin lokaci da alkhairin annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi yaɗuwa a cikin mutane, Abdullahi dan Abbas ya ce shine watan Ramadan. Jama'a muna ji? Dama shine ajwadan nas, mafi alkhairi, mafi kyauta na dukkan mutane baki ɗaya. Sai ya ce wa ajwadu ma yakun fi Ramadan. To amma kyautar annabi sallallahu alaihi wasallam, tallafin annabi sallallahu alaihi wasallam tana yawaita ta tsananta ne matuƙa. Abdullahi dan Abbas ya ce a cikin watan Ramadan, hina yalqahu Jibril, lokacin da mala'ika Jibril ke zuwa mishi domin su yi darasin Alqur'ani. Wa kana Jibrilu yalqahu fi kulli lailatin min Ramadan. Kowane dare na Ramadan mala'ika Jibril yana zuwa wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, fayudarisuhu alquran, ya zo ya mishi darasi na alqur'ani. Ai mun karanta waɗannan hadisai a baya. Abdullahi dan Abbas ya ce fala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwadun nasi bil khairi min ar-rihil mursala. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafi kyauta da isar da alkhairi wa mutane a watan Ramadan sama da yadda iskar da Ubangiji ya aiko ta take isar da alkhairi wa mutane. Jama'a mun fahimta? Yanzu yadda muke zaune kowa na shakan iska, idan kuma ba iskan ba rayuwa. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda yake baza alkhairansa a watan Ramadan, ko iskar da take kadawa ba ta isar da alkhairi wa mutane yadda annabi ke isar da alkhairi wa mutane a watan Ramadan. Jama'a mun fahimta? To mu yi ƙoƙari mu yi amfani da wannan damar. Ka duba yadda rayuwar mutane take, ka duba irin yanayi da ake gudanar da rayuwa a ciki. Amfani da dukiyarka zai baka wata dama da ba za ka gane haƙiƙanin daman ba sai ran da ka haɗu da Allah. Ya tabbata a cikin hadisi, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa man fattara sa'iman, man fattara sa'iman, annabi ya ce duk wanda ya buɗe bakin mai azumi, ya shirya wa mai azumi abincin da zai ci, ko ya bashi abincin da zai ci, ko ya shirya mishi abin da zai sha in yayi azumi, ya shirya wa mai azumi abin buɗe baki, kana lahu mislu ajrihi ghaira annahu la yunqas min ajri sa'im shay'a. Annabi ya ce yana da kwatankwacin ladan wadda ya buɗe wa bakin. Annabi ya ce kuma ba za a ɗebo a ladan wadda ya yi buɗe bakin ne a bashi ba. Jama'a mun fahimta? Duk wadda ya yi buɗe baki wa mai azumi, ya shirya mishi abin buɗe baki, abin da zai ci ko abin da zai sha ko abin da zai ci da iyalansa, ya zama wani tanadi ne na buɗe baki, to sai ya ci wannan abincin ko ya sha wannan abin shan a matsayin abin buɗe baki, duk ladan da Allah ya bashi a yau na azumin da ya yi, Allah zai baka kwatankwacin wannan ladan. Akwai riba ko babu? Idan misali yau azumin da ya yi, misali lada 10,000 Allah ya bashi, To kai ma Allah zai baka lada 10,000. Annabi ya ce kuma ba a cikin 10,000sa za a tsakura a baka ba, wani ne da a baka na musamman a taskar Allah. To abinda nake jan hankalinmu a koda yaushe, kaga yadda mutane suke rayuwar nan, wani idan ka mishi buɗe bakin, abinda za ka samu a jikin azuminsa in ta ɗauro kai har a gama azumin ba za ka tara wannan abin ba. Wani bawan Allah ne, ma'abucin tsoron Allah ne, ya san ka'idodin azumi, ya san yadda zai kiyaye azuminsa. Wani daga inda ya ɗauki azumin nan har a sha ruwa, banda ambaton Allah da karanta Alƙur'ani da faɗin maganganu na alkhairi da sallan nafilfili, ba abin da yake yi. Kai kuma watakila akwai wata daba, bakinka yakan iya subcewa kai a sharma, watakila ka yi gulmama. Sai ka samu idan ka mishi buɗe baki, abin da za a baka a azuminsa, kai da kai azumin baka samu rabin nashi ba. Yanzu wadda yake da hali ya kamata ya noke? Kar ka ɗauka dukiya tana da wata riba a gunka bayan irin waɗannan ayyukan. Kar ka yaudari kanka, kar ka bar dukiya ta yaudare ka. Ya kulubnu Adam, mali, mali, mali. Annabi ya ce sai ka ji mutum yana kuɗi na, dukiyata, dukiyana. Wa hallaka yabna Adam min malika illa ma akalta fa afnait, aw labista fa ablait, aw tasaddaqta bihi fa amdait. Annabi ya ce wai kai da kake cewa kana da kuɗi, annabi ya ce a kuɗinka kana jin ka mallaki wani abu banda abin da ka sa a gabanka na abinci ka cinye? Yanzu kai ka ɗauka abincin da yake sto a gidanka naka ne? Annabi ya ce kai kana tsammanin naka ne? Annabi ya ce yanzu kai a dukiyarka har kana tsammanin kana da wani naka mallakarka bayan tufar da ka ɗinka kuma ka kashe ta? Yanzu kai kana da tabbas waɗannan riguna da suke jikinmu ba za su shiga gado ba? Kana da tabbas? Annabi ya ce yanzu kai ka ɗauka a dukiyarka kana da wani naka mallakarka bayan abin da kai sadaka da shi ka miƙa zuwa ga wadda kai sadaka? Annabi ya ce kai ka ɗauka a kuɗinka kana da naka bayan ukun nan? Me abu uku? Annabi ya ce abincin da ka ci ka cinye. Na biyu annabi ya ce tufar da ka saka kuma ka kashe ta. Na uku annabi ya ce dukiyar da kai sadaka da ita kuma ka miƙa sadakar. Wallahi wannan shi ne naka. Kar ka yaudari kanka, ka je ka ajiye dukiyarka ka nanake ta, ka wuce ka tafi gaban Allah ba ka yi aikin alkhairi da ita ba. Dukiya ta cuce ka. Sai da Allah ya ja kunnen mu wallahi akan haka. Shine ma'anan ash-shaytanu ya'idukumul faqra.
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء.
Allah ya ce ash-shaytanu ya'idukumul faqra, shaytan na muku barazana da talauci. Wani dukiyarsan in aka ce ya sa ta a gaba ya cinye, an ƙara mai shekara 100 bai isa cinye ta ba, amma a hakan yana tsoron kar ya zo ya talauci. Ash-shaytanu ya'idukumul faqr. Allah ya ce shaytan na muku barazana da talauci, yana razana ku da talauci, wa ya'murukum bil fasha, amma na muku umurni da alfasha. In abun lalacewa ne, sabon Allah ne, wannan abun ba ku jin zafin, ba ku tsoron za ku talauci. A biki, biki wannan da za a yi a saba ma Allah, sai a gama bikin ana bin mutum bashin 500,000, kuma bayi jin komai. Yanzu ai ga mu a Ramadan, wallahi doctor, watan Ramadan ɗaya daga cikin hikimominsa da Ubangiji ya shar'anta shine duniyar musulmai duka bai ɗaya su ɗanɗana yanayin wadda bayi da galifu yayin yake ji. Daga kan wadda ya fi kowa kuɗi a duniya zuwa kan ɗan ƙarami wadda bayi da kowa. Ɗaya daga cikin hikimomin shar'anta azumi shine ka ji irin yadda kake ji in kai azumin nan. Wallahi wani yakan yi kwana 3 a cikin haka. To ka san mutanenmu da yawa, da yawa mutanenmu, da yawa mutanenmu wallahi sukan mai da watan Ramadan kamar ma wani watan biki ne, watan hidima ne, watan cin abinci ne. Abincin da ma ba a yi a Ramadan sai a kama yi.
Mutum ɗaya sai ka samu a tebul ɗinsa abinci ya kai kala bakwai. Kai sai ka ce wani wata ne da aka shirya shi domin hidiman ciye-ciye da sauransu, ga hanyar da zai bi da dukiyar ya samu lahira ba zai yi ba. Yanzu duk maganan nan da muke infaki, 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 wani takalmin da zai saya ma ɗansa kaɗai har Ramadan ya fita ba zai taimaki wani da rabin kuɗin takalmin ba. Wadda wata kafin baɗi ta kewayo takalmin ya mutu, amma wannan abun da za ka ɗauka ka yi infaki har abada za ka amfani shi. Abinda mutane ba su gane, idan ka ɗauki naira 10,000 ka ba wa mutum, wannan 10,000 ta yi nisan kwana ta yi wata ɗaya, amma kai da ka ba shi 10,000 har abada 10,000 ƙananan, har abada wallahi, har abada 10,000 ƙananan. Mu saka dukiyarmu wajen ciyarwa a watan Ramadan. Annabi ya ce duk wanda ya ciyar ya buɗe bakin mai azumi yana da kwatankwacin ladan shi wadda aka buɗe wa bakin. Annabi ya ce kuma ba za a ɗebi ladanka ne, ba za a ɗebi ladansa ne a baka ba. Ubangiji ne zai baka cikin rahama da kuma falalarsa. Ku sanya dukiyarku a cikin ayyukan alkhairi. Ku sanya dukiyarku wajen taimaka ma bayin Allah. Yana daga cikin hanyoyin alkhairi. Yanzu ka dubi yadda ake rayuwa a cikin gari. Ka gwada wata rana ko a cikin anguwarku ne, tankin ruwa, wannan tanki da take yawo da ruwan nan, akwai na 7,000, akwai na 8,000, akwai na 10,000. Inda za ka tsaye da tankin a cikin gari a wani lungu ko anguwa, a ce ga ruwa jama'a su zo su ɗiba, kafin minti 10 za ka ga mutum sun fi 500 a wajen. An fito ɗiba. Wannan kaɗai baka san abin da za ka amfana ba. Yana daga cikin abin da annabi ya yi ishara da shi wajen taimaka ma bayin Allah shine ruwa. In ka cire 15,000 sai ka ba wa mutum 200 ruwan da za su sha, su yi abinci, su yi suhur, su sha, su yi wanki, ko akuyar gidansu ne ta sha ruwan kana da kamishi. Ku saka dukiyarku kafin ku yi nadama akan dukiyar. Ku saka dukiyarku wajen taimakon bayin Allah. Ku daina jin cewa in kuna infaki dukiyarku za ta kare. Annabi sai da ya rantse da Allah ya ce sadaka ba ta taɓa rage dukiyar wani ba. In kuɗinka ya ƙare, can ka nemo ta inda kuɗinka ya ƙare. Annabi ya ce wallahi ba sadaka da taimakon jama'a ba. Shi sadaka da taimakon jama'a sai dai ya ƙara dukiyar. Mala'iku ne guda biyu kullum duniya. Annabi ya ce Allah kan saukar da su su yi addu'a wa mutanen duniya. Allahumma a'ati munfikan khalafa. Allah duk wanda zai cire dukiyarsa ya taimaki addini ko ya taimaki bayin Allah, Allah ka mayar mishi da gurbin abin da yake ciyarwa. Allahumma a'ati mumsikan talafa. Ɗayan kuma yakan ce ya Allah duk wanda ya make ya ƙi ya taimaka, Allah ka talafar da wannan abu. Allah zai sa su su yi addu'a ba zai karɓa ba ne? Jama'ar ku tana cikin wani irin rayuwa. To haka zaka je ka samu wani abin da za a mishi abin buɗe baki da shi, sai ka samu masallacin anguwansu inda za a fita da kunu, kunun sai an yi layi wajen karɓa. Jama'a gaskiya ne ko ba gaskiya ba? Idan ka dama kunu a bokiti ka fita da shi kunun, wallahi sai an yi layi ana zuba wa mutane. Sai ka ga magidanci ya zo da jog a hannunsa za a zuba mishi kunu. Wani a lokacin yana da shinkafa buhu 20 ko 30 a sto ɗin gidansa. Yana da duk abin da zai yi. Babu abin da za ka yi makanka da dukiya, ba abin da za ka yi makanka da dukiya kamar ka kashe ta wajen aikin alkhairi, ka mori kuɗi. Wani mutum ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abdullahi dan Umar, ya ce ya Rasulallah, ayyun nasi ahabbu ilallah wa ayyul a'mali ahabbu ilallah? Ya ce ka ban labari a cikin mutane duka mutane, mutum mutum mutum, a duk cikin mutane wa Allah ya fi so? A cikin ayyukan arziki, ayyukan alkhairi, wani aiki Allah ya fi so? Fakala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi sai ya ce ahabbun nasi ilallah anfa'uhum linnasi. Mafi alkhairin mutane a gun Allah shine wanda yafi amfanar da mutane. A tsakanin mun nan In a ce akwai wani wadda shi ya fi ba da gudumawa da taimaka wa jama'a a tsakaninmu a gun Allah, Annabi Muhammad ya ce sallallahu alaihi wasallam shi ya fi soyuwa a gun Allah. Shi Allah kaga bayin sannan yadda ka je ka tsaya a bakin kasuwa, wannan na shiga wannan na fita, daga ran da ka kudurce a ranka waɗannan bayi su za ka taimaka, Allah ya ce ni kuma dan taimake ka. Ba abin da za ka yi, kai ne kake ganin wancan kai baka da alaka da shi, shi Allah bawansa ne. Kai ne kake ganin waccan ba ruwanka da ita, wancan shi kuma Allah duka taron nan bayinsa ne. To daga ran da kace za ka taimaka ma bayinsa, shi kuma zai taimake ka. Ku shiga cikin hidimar bayin Allah. Sai ya ce wa ahabbul a'mali ila Allah, mafi soyuwan aiki a wajen Allah, annabi sai ya ce sururun tudkhiluhu ala muslim. Ba aikin da za ka yi mafi soyuwa a gun Allah, annabi ya ce kamar ka shigar da farin ciki a zuciyar wani musulmi. Kawai ka faranta mishi rai. A ce yanzu yana cikin farin ciki, amma kai ne sanadiyar shiga farin cikin. Annabi ya ce ba abin da za ka yi wadda Allah ya fi so kamar haka. Au takshifa anhu kurba, ko ka yaye mishi wani bakin ciki, yana cikin wani damuwa, yana cikin wani damuwa, sanadiyar ka sai a yaye damuwar. Au taqdiya anhu daina, annabi ya ce ko ka biya mishi bashi. Wani bashi ne da ya riƙe mishi wuya, ya gagara sakat. Ka san bashi yakan sa mutum ya gudu ya bar garinsa, sai ka je ka biya mishi bashi. Aw tatruda anhu ju'an, annabi ya ce ko ka kori yunwa ga barinsa, yana cikin hali na rashin abinci, ka zam sanadiyar samun abincinsa. Ba abin da za ka yi in dai aiki ne wadda Allah ya fi so, annabi ya ce kamar ka yi wannan. Babu wani mutum da Allah ya fi so a cikin mutane kamar mai yin haka, in ji manzan Allah. Ku daina nanake dukiya, kuna mutuwa kuna barinta wa magada kawai. Ba laifi ba ne ka bar dukiya wa magadanka su amfana, amma kar kai kuma tara musu ya sa ka gagara gina lahirarka da makomarka. Mu cire dukiyarmu da abin da muke da shi, mu yi aiki da shi a watan Ramadan. Wadda yayi zai ga sakamakon haka. Wadda ya ƙi yayi zai ce an taɓa gaya mishi. Wadda yayi zai ga abin da zai biyo baya. Wadda ya ƙi yayi zai ce an taɓa faɗa na ji. Mu tsaya mu yi abin da zai amfani mu. Ciyar da masu azumi, taimakawa masu azumi. Wannan tafsiri da kaga ake yi na Alkur'ani, wani saboda hannu baka hannu ƙwarya ne, bai isa ya zauna a masallacin anguwansu ya saurari tafsirin ba, sai ya fita ya je neman abinci. Inda za ku tallafa mishi ku taimake shi, shi ma sai ya zauna ya saurara, ya zama watan Alkur'ani. Shi ma sai ya zauna ya saurara. Amma in ya zauna akwai matsala. In ya zauna akwai matsala. Ku fitar da dukiyanku ku taimaka ma 'yan uwanku. Ku fitar da dukiyarku ku taimaka ma 'yan uwanku. Bil munasaba, yanzu wannan watan Sha'aban din shine watan da da yawa daga cikin masu hali suke fitar da zakka. Waɗansu a watan Ramadan da yawa zaka samu a Sha'aban ɗin nan zuwa Ramadan suke fitar da zakka. Waɗanda ma a Ramadan suke fitarwa zaka samu yanzu a Sha'aban ɗin ana ta shirye-shiryen fitar da zakka. Masu hali da kuke fitar da zakka, ku ji tsoron Allah. Ku yi abin da za ku je ku tarasa a gaban Allah. Ko naira ɗaya ka kashe dukiyarka, in ka same ta a gaban Allah ranar alkiyama za ta amfane ka. Ko miliyan 100 ka kashe, in baka same ta ba, me amfanin kashe kuɗinka? Ku dinga yin zakka yadda Ubangiji ya shar'anta zakka. Ku dinga yin zakka yadda shari'a ta ce a yi zakka. Ku ji tsoron Allah, ku dinga zakka yadda Ubangijinku ya ce a yi zakka. Lokacin zakka ya zo, ku tsaya ku yi zakka A bisa manufar da Ubangiji ya shar'anta zakka. Ku sani zakka rukuni ne daga cikin rukunin musulunci. In ba zakka ba musulunci. In ba zakka ba musulunci. In ba zakka ba musulunci. Ba da ku iya yin zakka yadda Ubangiji ya ce ba har sai kun kiyaye abu ɗaya, shine kusan kuɗin zakka ba kuɗin ku ba ne. Wannan shine abin da yake damun masu halinmu wadda suke cire zakka. Ka sani Alhaji, kuɗin zakka ba kuɗin ka ba ne, baka da alaka da ita. In ka kashe ta ba yadda mai kuɗin ya ce ba, akwai matsala. Kuɗin zakka ba kuɗin ka ba ne ba. Kuɗin zakka ba kuɗin ka ba ne. Ka je a bita maka, wannan hakki ne na Allah, hakki ne na bayin Allah. Ka je a karanta maka tsakani da Allah, yaya mai kuɗin ya ce a kashe mai kuɗinsa, ka kashe mai kuɗinsa yadda ya ce. Kar ka kashe ta yadda za ka kashe kuɗinka. Ɗaya daga cikin manufa da Ubangiji ya shar'anta zakka a kai shine cire musulmai daga halin kakanikai, ƙarfafa su, kyautata musu tattalin arzikinsu, da kuma gamayya a yi musharaka a wajen amfani da wannan dukiyar. Jumhurin malamin musulunci sun tafi zakka, idan mai zakka zai cire zakka, suka ce ana so ya ba da abunda zai ishi wannan miskinin na shekara guda. Jama'a mun fahimta? Abinda ake so in za ka ba wa mutum zakka, in zakkan ta kai, to ana so ka bashi abinda zai mora ya amfana na tsawon shekara guda. A wannan shekaran ba a so a gan shi a tagayyare ko a daidaice. Ɗan uwanka ne. Misali, idan aka ce ga wani ya cancanci a bashi zakka saboda fakiri ne ko miskini ne, mabukaci ne, za a bashi zakka. To muƙaddara misali irin malamin firamaren nan ne mai albashi 40,000. Jama'a mun fahimta? To kai da zaka bashi zakkan, zama za a yi a dube shi nawa ne albashinsa. Sai aka ce albashinsa 40,000 ne. Sai a ga da iyalansa da yake da su da ɗawainiyansa da yake kan shi, nawa ne zai wadace shi a kowane wata. Sai aka samu abinda zai tallafa wa mutumin nan ya ci abinci normal, ya saka sutura normal, ya taimaka ma 'ya'yansa ko iyayensa normal kan yanayin rayuwa matsakaiciya, 70,000 ne. Yanzu kaga a albashinsa akwai bukatan cikoton 30,000. To wannan 30,000 ɗin su za ka ƙirga sau 12, kaga 360,000. To sai ka ɗauka zakkansa kenan. Wai hakan shi zai sa ya rayu ba a tozarce ba. Me yasa? Annabi ya ce saboda ɗan uwanka ne. Jama'a mun fahimta? Idan aka zo za a ba wa mutum zakka, akan dubi meye ne a shekara guda zai ishe shi. Malikiya da wani ɓangare na Hanabila su suna ganin shekara ɗayan shine abin da ya dace a tsaya, kar a ƙara. Me yasa? Suka ce saboda ai in shekaran ta ƙare akwai wata sabuwar shekara da za ta zo, nan ma zai sake samun zakka. Saboda haka kaga shi kullum yana da cikoto a hannun ƴan uwansa mai kuɗi wadda zai gudanar da rayuwa tun da ba shi da ƙarfi. Jama'a mun fahimta? Idan misalin sana'a yake, makeri ne ko mai walda ne, abinda zai samu 30,000 ne, amma rayuwarsa ta ɗauki nauyinsa da matansa da yaransa yana bukatan 50,000 a wata, to za a cikita mishi wannan 20,000 20,000. Wato ana so dai shi ma ya yi rayuwa ba a walakance ba. Jama'a muna fahimta? Imamu Shafi'i Da al'imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu ahli sunnati wal jama'a, suka ce babu wani ƙaidin kuɗi da za a ce wai a bashi na shekara. Suka ce kawai a bashi kuɗi, a bashi zakka, shi ma ya zama mai kuɗi kawai. Wannan shine ra'ayin Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islam. Sheikhul Islam ya ce ba wani limit da za a ce wai a bashi abin da zai ci na shekara. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ce kawai ku bashi zakka, shi ma ya zama mai kuɗi kawai. An rabu da shi, an rabu da shi. Jama'a mun fahimta? To aje ko da wancan matakin za a ɗauka yanzu, don Allah, yadda masu kuɗin nan suke raba 5,000 5,000, 10,000 10,000, don Allah suna kyautatawa? Saboda Allah, me yasa ba da ku yi abun daidai gwargwadon yadda zai amfani wadda kuka bashi ba? Jama'a mun fahimta? Ibn Taymiyyah ya ce in an zo za a ba wa mutum zakka, ba wani haddin a ce wai a bashi kaza. Yace kawai a yi nazari nawa ne idan an bashi shi ma ya samu wadata, zai ci gaba da rayuwa, shi ma ya je ya samu kafa yadda zai yi rayuwarsa. Ku ji tsoron Allah, ku sani cewa dukiyar nan dukiya ce ta Allah. Wani yakan raba wannan 1,000 ko 3,000 3,000 ne, wai yana ganin mutane suna da yawa. To kai Allah ne da dama za ka iya da kowa da kowa? Ba za ka yi abin da shi yake so ka yi ba? Sai ka yi abin da ya shar'anta maka. Duk kuɗinka ka isa ka wadatar da talakawan kasan nan ne? Amma sai ka yi abin da shari'a ta ce ka yi, ka sauke nauyinka. Saboda haka ɗaya daga cikin abin da malamai suke cewa, idan mutum yana cire zakka, ƙaddara zakkansa zai iya ba wa mutum 20 50,000 50,000 ko 100,000. To yadda ya kamata idan ana so a inganta tattalin arzikin talakawa musulmai, wayannan mutum 50 sai ya mai da su mutum 30 ko mutum 25 ko ma mutum 20. Ba laifi, malamai suka ce a zauna da wadda za a bashi zakka, ya ce mishi, wane, kaga yau shekara na kaza ina baka zakkan nan. Zakkan nan hakki ne na Allah, hakki ne na bayin Allah, amma babu wani abu na ci gaba da muka samu. Ina so in canza tsari na yadda zan taimake ka. Tun da 100,000 nake baka, meye ka iya a rayuwa na sana'a ko na kasuwa wadda in na taimaka maka na baka zakkanka mai kauri za ka iya zuwa ka riƙe kanka, amma ka sani daga yau na cire ka a layin zakkana. Misali, in yana bashi 100,000, sai ya ƙara mishi zakkan, sai ta zama 250,000, sai ya je ya sayi irin Bajaj ɗin nan da ake a caɓa da ita. Yanzu ya sayi Bajaj, baɗi a zo zakka ya zo ya shiga layi? Idan 500,000 kake bashi, sai ka cika mishi 700,000, sai je ya nemi keke napep. In zai iya tukawa ya tuka, in ba zai iya ba ya nemi ɗansa ko wani mai amana a saya mishi keke napep a bashi, baɗi ya shiga layin zakka. Idan miliyan kake bashi, cika mishi miliyan 1.5 ya ɗauko sharon, baɗi sai ka samu haka ne, baɗi sai ka samu shi ma yana ba da zakka. Amma yau za ka samu wadda yake cin zakkan shekara 10 har yau shi yake cin zakka, kuma ba a taimake shi ya yi abun kansa ba, kuma ba a fasa bashi ba. Yanzu wannan mutum 30 da aka ware aka taimake su, aka gina su, suka samu jari suka tafi, idan an zo baɗi da a sake samun sabbin 30 wadda da a taimake su, ba wa'yancan ba. Haka ne ko ba haka? Malamai suka ce ana taimaka wa mutum idan mai sana'a ne, idan ɗan kasuwa ne, akan kasuwancinsa a yi mai kafa. Waɗannan mutane da kake ba su zakka, wallahi da za ka gwada su, kowa ka ba shi sa'arsa, ma'ana ya gwada sa'arsa, wani in ya samu jari wallahi sai ya fi ka kuɗi a garin. Jama'a mun fahimta? Wani idan har ya samu jari, yadda zai juya jarinsa da kasuwarsa, yadda zai juya sana'arsa, ƙarshe sai ka samu ya yi kuɗin da kai ma ya fi ka kuɗi. Amma sai a bi mutane da 5,000, Biyar biyar duka, ni ban ce zakkan ku bai yi ba, amma dai ku sake duba lissafin ku. To idan masu zakkan nan da su tsaya su yi zakkan yadda ya kamata, a bisa tsarin da ya kamata, a iya azumin nan idan sun cire zakkan, za ka samu keke NAPEP sabbi a cikin garin nan sun fi 100. Haka ne ko baka ba? Har gwamnati sai ta samu ƙarin tattalin arziki wajen sayan lamba da waɗansu abubuwa. Gari zai canza ko bai canza ba? Zai canza. To amma in dukka taron nan 20,000 20,000 aka ba mu kowa, kowa kafin wata ɗaya ya kare. Jama'a mun fahimta? Magana ce ta gaskiya. Saboda ka ba wanda ya ce maka sai ka gama da mutane, ba kuma wanda ya ce maka kowa sai ya samu zakkanka. Abinda ake so, ka yi ƙoƙari ka taimaki jama'a. Idan mutum 50 kake basu, ka yi ƙoƙari yanzu ka samu mutum 10 ka cire zakka mai kauri ka basu, ka taimake su. Baɗi a cikin wancan 50 da kake basu sai ka sake zaro guda 10 sai ka basu. A shekara 5 sai ka ga waɗannan 50 ɗin duka kowa ya samu abin da zai yi. Amma in 20,000 20,000 ne, in shekara 20 ka basu, ba wadda zai yi abin kansa. Ku ji tsoron Allah. Ku san manufar zakka shine tallafa wa jama'a, ba ku raba musu abin da za su je su yi cefane ba. Ku taimaka musu yadda za ku tallafa musu. Ashe kenan kaga ko da waccar fatawan muka ɗauka na farko, wadda aka ce za a ba wa mutum abin da zai ci a shekara, to abin da zai ci a shekaran idan muka buga 30,000 30,000 ne a wata 12, ba 300,000 da wani abu ba? 300,000 bai kai yayi jari da shi ba? Wadda ya kyautata ya kyautata ma kanshi. Amma tabbas yadda kuke cire zakkan nan, yadda kuke cire zakkan nan ba zai taimaki al'umma ba, kuma ba a bisa wannan manufar aka shar'anta zakka ba. Zakkan da zaka samu in kana auren kanwar mutum, in ka sake ta sai ya hana ka. Kaga ai haka ne ko baka ba? Zaka samu kana auren kanwarsa ko yarsa yana baka zakka, in ka sake ta sai ya daina baka. To ya ɗauka kuɗin nashi ne ko na Allah? Ya ɗauka nashi ne. In dai ya cancanci zakkan, don ya sake kanwarka sai ka daina bashi zakka? Don ya sake yarka sai ka daina bashi zakka? Don yayi gulman ka sai ka daina bashi zakka? Kai musulunci ne kai? Haka ne. Wani wai yayi gulman alhaji ne kawai sai aka daina bashi zakka. To in yayi gulma shikenan shi ba fakiri ba ne ko shi ba miskini ba ne? Ai gulmansa shi da ubangijinsa, amma dai gulmansa ba za ta hana a bashi zakka ba. To kaga wanda yake haka da dukiyarsa, ai ya ɗauka dukiyar tasa ce. Kuma bari in gaya muku wani abu. Kun san masu halin nan sukan cire zakka, zakkar har kusan shekara ya sake zagayowa kanta ba su gama raba ta ba. Kun gane magana? Mutum zai cire zakka, maimakon zakkan ya cire ta da kauri ya taimaki bayin Allah, sai ya raba irin wannan abin da yake rabawa na 5,000, 3,000, 10,000 10, sauran ya ajiye ta har wata shekara za ta kusa juyowa, wannan zakkan tana ajiye. Babu mugunta a cikin wannan? Amma kuma abin da zai baka mamaki, kai da kake ajiye kuɗin zakka ta yi watanni baka bayar ba, meye tunaninka in ka mutu? In ka mutu wannan kuɗin na gidanka, me da ka ce ma Allah? Ka ce mishi babu talakawan da daka bawa? Ko kuma baka ga wadda ka ga dama ka bashi ba? Ko kuma don kuɗinka ne ya sa ka ajiye ba da ka bayar ba? Ko kuma kana tsammanin idan ka mutu ‘ya'yanka da su ce wannan kuɗin zakka ne, bari mu cire mu bayar, za su bayar? Jama'a mun fahimta? To akwai wadda yake riƙe zakkan a Ramadan ɗin nan zai cire zakka har sai a je kusan wani Ramadan mai zuwa kuɗin zakkan bai ƙare ba. Idan wani ya zo ce mishi matata ba ta da lafiya, alhaji ka taimake ni, sai ya je ya tsakuro a kuɗin zakkan sai ya bashi. Kai kana addu'a kana ɗauka ya baka kyauta ne, ya taimake ka, kuɗin zakka ne dama ya ajiye saboda masu roƙonsa. Jama'a yana faruwa. Idan ɗansa ya cancanci zakka sai a bashi. Allah kawai ya faɗi waye ya cancanta, bai ce wane ko wane ba. Iya abin da zakka ba ta shiga shine wadda kake ɗaukan nauyinsa. Mun gane?
Wadda kake ɗaukan nauyinsa ya zama kuma ka bashi zakka, domin kamar ka sa wani subsidy ne ma kanka. Amma in ɗanka ne ya yi aurensa ya tafi abunsa, ko ba a ƙarƙashin ka yake ba, kai kake ɗaukan nauyinsa ba, shi ma na hidimarsa, in ya cancanci zakka za ka bashi zakka. Amma a ce ɗawainiyarsa, nauyinsa na kanka, to ba za ka bashi zakka ba, don in ka ɗauke nauyin ka rage ma kanka ne ɗawainiya. Saboda haka don Allah, waɗanda suke cire zakka, ku tuna ranar haɗuwarku da Allah. Allah zai tambaye ku akan zakka da yadda kuka cire zakka. Ku sani dukiyar zakka ba dukiyar ku bace, hakki ne na Allah, hakki ne na bayin Allah. Ku tsaya ku yi ta yadda ma'abucinta ya ce a yi ta, yadda wadda ya shar'anta ta ya ce a yi ta. Ku tsaya ku yi ta yadda kuma za ku je ku samu kayanku. Yana daga cikin walakanci da waɗansu masu ba da zakkan da suke yi. Kasan layi suke sa mutane su yi a cikin jama'a? Malam, ka kalli wannan. Ku ji tsoron Allah, wannan tozarta jama'a ne. Wani zai je ya shiga layi don bayi da shi. Ɗansa yana da abokai a anguwan, duk yaran anguwan sun ga baban wani a layin zakka. Wata saboda an mutu an barta da marayu ba yadda za ta yi, dole sai ta shiga layin. Tana da ya budurwa, wata ƙilƙyar tana da manemi. Kowa zai zo ya ga wani da wani da wani a layin ba da zakka, a je a yi ta ture-ture ana kokowa. Wannan tozarta jama'a ne, kuma don ba su da shi ne ake musu haka. Kai ba za ka so ka ga mahaifinka a layin karɓan zakka a rana yana bin bayan wani za a ba shi 5,000 ba, amma tun da bayi da shi yayi zai dole ya shiga layi. Zama ake a samar da kwamiti mai kyau, a tantance waɗanda ƙarfinka da zakkarka za ta iya taimaka musu, sai a samu aminai wadda za su riskar da wannan zakkan zuwa gare su. Inda ma akwai shari'a, ai za ka ɗauka ne kawai ka kai hukuma kawai ita za ta raba wa jama'a. To kafin a ba da zakkan sai an kunyata mutane, sai an sa su a wani irin yanayi. Duk wannan abun wallahi duk daren daɗewa duka za mu je mu haɗu da Allah. Saboda haka don Allah masu dukiya, don Allah idan kun cire zakkanku, don Allah ku cire zakka yadda za ku taimaki bayin Allah da ita. Ku cire zakka yadda za ku taimaka wa bayin Allah da ita. Ku cire zakka yadda za ku ƙarfafi tattalin arzikin ‘yan uwanku. Abu na gaba shine roƙon Allah a cikin watan Ramadan. Lokaci ne da ƙofa take buɗe. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce addu'ar wadda ya ɗauki azumi Allah bai mai da ita. Thalathatun la turaddu da'awatuhu. Annabi ya ce akwai waɗansu mutane uku ba a mai da addu'ansu. Al-imamul adil, shugaba adili, in yayi addu'a Allah na karɓa. Da'awatul mazlum, wadda aka zalunce shi in yayi addu'a, addu'ar karɓaɓɓiya ce. Annabi ya ce wa du'a'us sa'im hatta yuftir, addu'ar wadda ya ɗauki azumi har ya sha ruwa, duk lokacin da ya roki Allah, addu'ar Allah bai mai da ita. Musamman lokacin buɗe baki, duk lokacin da ka samu dama ka kwalala addu'a, kamar yadda muka ambata a baya, addu'o'i kar ka manta da dukkan alkhairan duniya da lahira. Mafi girman abin da ake roƙon Allah shine aljanna da gafarar Allah. Ka roƙi Allah aljanna, ka roƙe shi tsare ka daga wuta. Roƙon Allah shiriya. Wannan balangwajen da kake ta yi a rayuwan, ka roƙi Allah ya shirye su da kai. Ka nace, ka nemi taimakon Allah. Addu'a ma kanka kan alkhairan rayuwa, addu'a ma iyaye, addu'a ma zurriyarka, addu'a ma iyalanka, addu'a ma shugabanni, addu'a ma ƙasa. Kasan har yanzu na ɗaya daga cikin abin da mutanenmu ba su fahimta ba.
Shine yin addu'a na alkhairi ma shugabanni. Wani ya ɗauki tsine ma shugaba ko mummunar addu'a ma shugaba ma a more ne. Shi addu'a mummuna ma shugaba alamar ɗan bid'a ne. Idan ka ga mutum, wato Ahlus sunna ba su da aƙidar tsine ma shugaba ko yi mishi mummunar addu'a. Idan ka ga mutum na mummunar addu'a ma shugaba, kamar ya je ya raka ɗan uwansa ne ya shiga jirgin sama, sai bayan an gama lodi an rufe ƙofa sai ya ce Allah ya sa in ana tafiya direban nan ya haukace. Kaga ai addu'ar shi ma sai yawwa sai ta shafe shi. Ya da ai a ɗauki dukiyar mutum, kiwon lafiyarku, iliminku, komai ɗinku a danka a hannun shi kuma ku ce Allah ya tsine mishi. Jama'a mun fahimta? Saboda haka addu'a ma shugabanni, addu'a kan zaman lafiya, yadda al'ummar mu take rayuwa, yadda ƙasar take, yadda muke cikin al'amarin rashin zaman lafiya. Addu'a ma dukkan musulmai, rayuwarsu, makomarsu. Wannan yana daga cikin abin da ya zama dole mu dukufa mu koma zuwa ga Allah da kuma neman taimakon Allah. Yana daga cikin abin da ake buƙata ga duk wani musulmi da yake da hali a watan Ramadan ya je ya yi umra. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce umra a watan Ramadan kamar aikin hajji ne tare da ni. Muna roƙon Allah ya sanya albarka a cikin waɗannan kalmomi da muka ambata. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu wanye da wannan rayuwa lafiya. Waɗannan darussa da muke gabatarwa Allah ya sa karɓaɓɓu ne a wajen Allah. Allah ya sa mu dace da alkhairan duniya da lahira. Allah ya ƙara mana albarka, Allah ya taimake mu. Ƙasarmu, shugabanninmu, muna roƙon Allah ya datar da su kan abin da yake mafi alkhairi ga al'ummar baki ɗayanta. Muna roƙon Allah ya tabbatar da digadiganmu akan imani da ayyukan alkhairi. Kamar yadda muka saba a kowane irin wannan lokaci, mukan ba da hutu sai kuma bayan watan Ramadan. A bisa al'adarmu duk lokacin da muka yi hutu muna dawowa bayan watan Ramadan ne, bayan sallah da sati biyu. Saboda haka Larabar da ta biyo bayan sallah ita ce Larabar farko, Laraba ta biyu insha Allah za mu dawo. Tafsirinmu na watan Ramadan za mu fara shi insha Allahu ran da aka ɗauki azumin farko, a ranar za mu fara tafsir na maza da mata insha Allah. Na mata muna fara shi ƙarfe 8 na safe, na maza muna fara shi ƙarfe 4:30 na yamma in Allah ya yarda. Waɗannan kwanaki masu albarka da muke tinkara, Allah ya riskar da mu su kuma ya datar da mu da ayyukan alkhairi a cikinsu, kuma ya karɓa mana waɗannan ayyuka idan mun yi su. Game da ci gaba da neman taimako da ake domin airing, ban tuntuɓi kwamitinmu masu lura da asusunmu na airing ba, to amma dai ban san ko an samu abin da ake buƙata ba. Malafin da saura ko? To yau ne ranar hutunmu, saboda haka don Allah jama'a a yi ƙoƙari a taimaka domin ganin mun biya kuɗin waɗannan karatuttuka da za a sa a Ramadan. Muna roƙon Allah ya muku albarka, Allah ya sa mu dace da alkhairin duniya da lahira. A mun samu ziyarar ɗan uwa Arama Yahuza Bauchi. Arama Ibrahim, bismillah. Masha Allah.